Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu bibiyan mu a wannan channel na mai albarka na Islam and Muslim TV. Muna muku barka da warhaka. Tashar ku mai albarka ta Islam and Muslim TV da take kawo muku huɗubobi, jawaban malamai da sharhi da kuma jan hankali da kuma tsokaci da kuma fatawoyi na malamai, kai hadda ma tafsir a wannan wata na Ramadana mai zuwa insha Allahu. Ci gaba da bibiyan mu. Idan wannan karin shine na farko da ku fara shigowa wannan channel, ku yi mana like, ku yi mana subscribe, sannan ku share domin yan uwa su amfana. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka. A ci gaba da kawo muku sharhi da kuma maudu'o'i na malamai daban-daban wanda suka shafi musulunci a yankin Arewa, Najeriya, Afirka da kuma duniya gabaki ɗaya. A yau za mu yi magana ne akan maudu'i, ko in ce nafsin da ya kutso kai jiya da kuma wanda ake kan shi na maganan hukumar Hisba tsakanin Murja Kunya da kuma na wanda aka faro jiya, wanda ya zama shine viral yanzu ake cece kuce a kan shi, na maganan wannan shahararren mawaƙin ɗan Daudu mai alaƙa da Daudu kai, tunda har yanzu ba kotu bata yanke hukuncin abin da ake tuhuman shi da shi ba, amma dai ta nuna ta dakatar da shi ga waƙoƙin shi da kuma yaɗa waƙoƙin shi, wato shahararren mawaƙin nan na mata Ado Gwanja. So a ƙoƙarin kotun shari'a musulunci da kuma kotu da take bibiyan harkoki na waɗannan jama'a ko kuma harkoki na aikata aikin fasadi ko baɗala a arewacin Najeriya ko a daular musulunci. Wannan kotu dai ta ba da wannan sanarwa ne a jiya, inda ta nuna tana neman shi ruwa a jallo, wato tana neman shi, ta ba da odan cewa 'yan sanda su kama shi. Za mu saka muku jawabi lauyan shi da kuma jawabin makasudin da bayani akan menene asalin wannan nema nashi da ake yi, wato neman da ake yi Ado Gwanja. Bayan nan kuma za mu saka muku jawabin lauyan Murja Ibrahim Kunya akan maudu'in da ake tuhumanta da shi na aikata aikin baɗala. Bayan an kama ta, lauyoyinta sun ba da dama a kai ta kotu, daga nan kuma aka aika ta gidan binciken ƙwaƙwalwa, wato asibitin binciken ƙwaƙwalwa marasa hankali, domin a tabbatar da rashin hankali ne ta bata da shi ko dai abin tana yin shi ne kawai bisa son rai ko da son zuciya. So za mu saka muku wannan bayanai guda biyu domin ku ji ku amfana, kuma ku mana comment akan menene kuke ganin mafita ga tarbiyyar 'yan arewa da kuma tarbiyyar musulunci da addinin musulunci a wannan ƙarni da muke ciki. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka. Idan wannan karin shine na farko da fara shigowa wannan channel, ga kuma ta ku mana subscribe, ku danna like, ku danna alamun ƙararrawa domin samun cikakkun shirye-shiryenmu da mun ɗora. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka.
Cikakken dalilin da ya sa kotu ta haramta wa Ado Gwanja yin waƙa bayan kama shi. Babbar kotun jihar Kano mai lamba 5 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Mahmud ta ba da umarnin a kamo mata mawaƙi Ado Isa Gwanja. Idan Miki ya rawaito, kotun ta kuma haramta masa waƙa har sai 'yan sanda sun kammala bincike a kansa. Idan za a iya tunawa, a bara lokacin da mawaƙin ya yi wata waƙa mai suna War, zauren malaman Kano sun shigar da shi ƙara a kotun shari'ar musulunci da ke Bichi ta hannun lauya Barista Suleiman Gandu, saboda a cewar su waƙar akwai kalaman batsa a cikinta kuma za ta iya ɓata tarbiyyar yara a Kano. A wannan lokacin kotu ta ba da izini a kamo mawaƙin Ado Gwanja, kuma sai ya garzaya babbar kotun shari'ar musulunci mai lamba 5 ya kuma karɓo takardar da ta hana kotun ta kama shi a wancan lokacin. A zamanta na wannan rana, kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Mahmud ta ba da umarnin a kamo Ado Gwanja, sannan ta ce ta haramta masa yin kowace irin waƙa har sai 'yan sanda sun kammala bincike kan zargin da malaman Kano suka yi masa. Haka zalika kotun ta ce ta haramta wa Ado Gwanja zuwa gidan biki don yin waƙa, sannan kuma ta hana wani ko wata ya hau waƙarsa a dandalin sada zumunta. Kotu ta ce duk wanda ya hau waƙar kafin a kammala wannan shari'ar, to su sani sun kare doka, kuma kotu za ta sa a kamo su.
Dukkanin bayanan da shi Ado Gwanja bayar ba su da wato merit, wato ma'ana ba su da wani abin da za a kama na yarda daga ciki. Kuma daga sakamakon haka sai ta haramta masa gabatar da duk wani waƙa ma a cikin al'umma ko kuma cikin jama'a da nan gaba kar ya sake gudanar da waƙa. Kuma ta ce ita Hukumar tsaro wato 'yan sanda su ci gaba da gudanar da binciken. To, sunana Baba Tukur Ibrahim, mai magana da yawun kotunan jihar Kano.
Kuna neman a kamo mawaƙi Ado Gwanja, kamar me ya faru ne?
Eh to, dama ka san wannan ba wai sabuwar magana ba ce. Tun a ranar kusan 29 ga watan Agusta na shekara ta 2022, ita wato zauren malaman Kano ta ƙarƙashin waɗansu gungun lauyoyi suka shigar da ƙara da ake cewa criminal complaint a gaban wata afa shari'a court ta shari'ar musulunci da take garin Bichi. Kuma a wani lokaci a cewa akwai wata waƙarsa da zai fitar wanda suke ganin cewa wannan waƙa za ta ɓata tarbiyyar yara kuma ta saba da al'adar Bahaushe. A sakamakon haka ita wannan kotu ta ba da umarnin cewa a kamo shi Ado Gwanja da waɗansu sauran mawaƙa ma. Ganin haka shi Ado Gwanja sai ya garzaya ya tafi babbar kotun jihar Kano don neman wani abu da ake cewa enforcement, wato ya samu kariya daga ganin cewa kamar za a tauye masa 'yancinsa na matsayinsa na ɗan adam. Aka gabatar da wannan ƙara ta ranar 3 ga watan 4 shekara ta 2023 aka fara sauraron wannan ƙara tasa. A wannan kotu sai ta ba da umarnin cewa kada wata hukuma ko ta 'yan sanda ko waɗansu masu kamu su kama shi Ado Gwanja akan wannan abin da ake zarginsa ko kuma tuhumarsa a kai, har sai kotun ta saurari bahasin da shi Gwanja ya gabatar a gabanta. To alhamdulillahi, bayan duk sauraro da jimirin tsinkaye da aka yi na jin dukkanin bahasosi, to kotu kuma a wannan rana sai ta ba da hukunci a kan haka. Da farko ta ce babu shakka dukkanin bayanan da shi Ado Gwanja bayar ba su da wato merit, wato ma'ana ba su da wani abin da za a kama na yarda daga ciki. Kuma daga sakamakon haka sai ta haramta masa gabatar da duk wani waƙa ma a cikin al'umma ko kuma cikin jama'a da nan gaba kar ya sake gudanar da wata waƙa. Kuma ta ce ita hukumar tsaro wato 'yan sanda su ci gaba da gudanar da bincikensu, amma kuma ta haɗa gwiwa da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano domin wato gudanar da binciken tare. Wannan shine umarnin da aka bayar ko kuma hukuncin da aka riga aka ba da a wannan rana.
To shi Ado Gwanja sananne ne, me zai hana ku yi haƙuri ya kawo kansa a maimakon ku umarci a kama shi?
Ai ka san dama umarnin farko ma dama kotu ta ba da umarnin a kamo shi. Akan wannan a kamo shi ne ya ga cewa za a tauye mar 'yancin sa ya tafi neman wannan enforcement ɗin. Kuma babbar kotu ta dakatar da ita wannan karamar kotun da sauran ma ainihin wasu hukumomi na tsaro da suke da hurumin yin kamu. Ganin haka yanzu kuma tun da an janye wancan umarni da aka bayar, so kaga kenan wannan umarni na a kamo shi na wancan kotun ƙasa har yanzu yana nan kuma shine zai yi aiki a kansa.
Yanzu idan har aka kamo shi ko kuma ya kawo kanshi, kamar me zai faru ne?
Shi kenan za a ci gaba da gudanar da bincike kamar yadda dama wancan zauren malaman Kano ta hanyar waɗansu gungun waɗansu lauyoyi da suke jihar Kano suka shigar da wannan ƙorafi nasu a kansa. So saboda haka kaga za a ci gaba da gudanar da wannan bincike, kuma daga baya abin da suka hukunta su masu bincike suka ga ya dace, in akwai burbushin laifi to sai su sake gabatar da shi kuma gaban kotu.
Tare da shi wannan batu na Ado Gwanja a wannan gabar ba shi da alaƙa da siyasa kuwa?
A'a, ba shi da alaƙa ta siyasa. Kamar yadda na faɗa maka, ai abin ba sabon abu ba ne. Wancan fa umarni da aka yi ko kuma wato shigar da wancan ƙara da aka yi a gaban wancan kotun afa shari'a ta Bichi sai ranar 29 ga watan Agustan shekara ta 2022 aka shigar da wannan ƙorafi. So kaga ba sabon abu ba ne kenan. To bayan an shigar kuma a wannan lokaci aka ba da umarnin kamo shi. To kaga dukkanin abin an bi shi bisa tsari, bisa yadda dokoki suka tsara. A lokacin da babbar kotun jiha kuma ta ba da umarnin kada a kama shi a dakata, ai kaga ya ci gaba da cin ribar, wato moriyar ribar ta wato kasancewarsa ɗan ƙasa ta walwala da ko'ina, saboda wancan umarni da enforcement da ya nema cewa kar a kama shi, kuma aka dakata daga kama shi ko wani abu daga yake makamancin haka. So har aka ci gaba da shari'a a wannan babbar kotu ta jiha, wanda kuma wannan rana ita ce ranar da aka yi hukunci, wannan rana ta 26 ga wannan wata na biyu shekara ta 2024.
Da aka gabatar da wannan hukunci kuma a yau.
Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawun kotunan jihar Kano.
Wanda yake neman ta, wanda take so ta aura, da ƙarfi da yaji haka ta cakuma wuyarsa, ta ce sai dai idan da ita da shi za a haɗa gaba ɗaya a ɗauki rayuwarsu. Rayuwar client ɗinmu yana cikin hatsari, yana cikin danja sosai. Kowane irin tuhuma ake yin mata, kotu abin da ta ce shine a je a duba lafiyarta. Diagnosis ta ce a yi, ba a yi treating ɗinta ba. Sunana Barista AU Haji, ni ne jagora da ke suke tsayawa na lauyoyi da suke tsaya ma Murja Ibrahim Kunya a shari'an da ake yi da ita a gaban shari'a court da ke Kwana Huɗu PRP na jihar Kano.
Kun yi bayani akan cewar kun je asibiti domin a ku samu ganin ta, amma kamar asibiti sun muku turjiya, ku samu ganin ta ba. Zuwa yanzu wani hali ake ciki?
To, ɗazu mun samu labari daga tushe mai ƙarfi cewa ga Murja an wuce da ita zuwa Dawanau. So muka ba mu ƙasa a gwiwa ba, muka garzaya muka kama hanyar tafiya asibitin Dawanau. To, Allah cikin ikonsa, kafin mu ƙarasa sai aka kuma kira mu cewa gashi an fito da ita, za a dawo da ita asibitin Nasarawa. So muka dawo asibitin Nasarawa, dawowar mu ke da wuya muka haɗu da muka jira tunda ba su riga sun ƙaraso ba. Muka tsaya suka ƙaraso, an zo da ita a ambulance da jiniya. Aka sauke ta a nan ɗin ma ba su bar mu mun ganta ba, suka ce mana suna zuwa, za su shiga su wani uzuri tukuna. Ba mu damu ba, muka ce to ba damuwa. Muna tsaye a nan suka gama duk abin da za su yi, aka shiga da ita ciki. Muka haɗu da ƙanin mahaifiyarta wanda yake ya ƙara gaya mana cewa ga tataɓurzan da aka yi da ita, an yi ƙoƙarin a tilasta yin mata allura a asibitin Dawanau da aka je da ita, amma ta ƙi yadda. Wanda yake neman ta, wanda take so ta aura, da ƙarfi da yaji haka ta cakuma wuyarsa, ta ce sai dai idan da ita da shi za a haɗa gaba ɗaya a ɗauki rayuwarsu. So a wannan yanayin da ake ciki, client ɗinmu muna ganin abin da matakin da ita wannan asibiti ko kuma ita hukumar da ke kula da asibitoci na jihar Kano ta ɗauka, wannan abun kuskure ne, domin rayuwar client ɗinmu yana cikin hatsari, yana cikin danja sosai. Kowane irin tuhuma ake yin mata, kotu abin da ta ce shine a je a duba lafiyarta. Diagnosis ta ce a yi, ba a yi treating ɗinta ba. Diagnosis kotu ta ce a yi. So wannan ko menene, ita da 'yan uwanta suna da kuma lauyoyinta suna da haƙƙi su samu rahoto na menene bincike da ya nuna na sakamakon binciken da suka yi. Ko da ma mu ƙaddara cewa abin da suke yi suna yi ne saboda suna ganin akwai oda ta kotu, to wannan bai hana ta ƙarƙashin dokoki da ke kula da harkar medical law, bai hana ta sanin cewa menene abin da aka binciko dangane da ita ba, sannan kuma a gaya mata, a sanar da ita.
Ba ganin misali kamar su asibiti sun yi amfani da umarnin kotu na cewar a je asibitin a duba kwakwalwarta ne yasa kuma su matakin su na ma'aikatan asibiti suka cewa wanda za su fara yi tukuna kafin a je ga buɗe kwakwalwar ta misali.
Ai idan sun yi bincike rahoto za su kawo, ba za su ce yanzu za mu yi treating ba ne, rahoto ne za su kawo. Wannan ita kanta wannan matsayin da Gwaji za a yi, ai abin da kotu ce a gwada kenan.
Gwaji kenan za a fara yi.
Wannan kuma shi kanshi wannan matsayar da kotu ta ta ce amma je a gwada din, muna ganin wannan abun ya saba ma doka. Domin me? A mataki na shari'a akwai matakin da kawo matsala na rashin lafiya na hauka ba hurumin kotu ba ne, hurumi ne na wanda ake tuhuma, na matuhumi ne. Shine zai ce yanzu ni ba ni da lafiya na ƙwaƙwalwa, saboda haka ba za a yi min shari'a ba.
To amma gashi kun ce har ta shaƙe wuyan shi wanda ake zargi shi ne zai aure ta.
Wato ba in mun ce ta in mun ce ta riƙe shi muke magana, muna nufin ta riƙe shi dan neman ceto, domin shari'a ba fin ƙarfi ba ne.
Misali, ba ganin kamar Hakan bai misali kamar ko tana da matsalar ƙwaƙwalwa ba ne ta.
Ba haka ba ne, wato neman ceto saboda ana ƙoƙari ne da ƙarfi da yaji a tilasta ta, a yakice ta, a tafi da ita a je a yi mata abin da ba ta so. Kuma ƙarƙashin dokokinmu na ƙasa ba yanda za a yi kai treating patient ɗinka ta wannan hanyar.
Yanzu me matakin da za ku ɗauka zuwa yanzu?
Wannan matakin da za mu ɗauka yanzu, muna sanar da duniya cewa rayuwar client ɗin yana cikin hatsari, domin ba mu san menene yanzu abin da za a iya mata ba a cikin wannan daren zuwa safe, ba mu san me zai iya faruwa ba. So a wannan koken da muka samu na gaggawa ta hannun ƙanin mahaifiyarta, wanda kuma muna tare da shi a nan wurin, So muna ganin cewa duk abin da ya samu client ɗinmu, to lallai ba za mu bari ba, za mu ɗauki mataki na doka. Kuma a yanzu ɗin akwai shiri da muke yi wanda kuma muna kammalawa ba da jimawa ba, in Allah ya da shi ma za ku sani. So a ƙarshe abin da muke cewa shine kowane irin tuhuma ake yi ma Murja, wannan tuhuman bai hana ta haƙƙi na lauyoyi ba, bai kuma hana ta sanin menene abin da ake bincikawa a lafiyance dangane da ita ba.
Wace ce Murja Ibrahim? Tun bayan kama da hukumar Hizba ta Kano ta yi wa fitacciyar TikTok ɗin a arewacin Najeriya, Murja Kunya, da kuma gurfanar da ita a kotu, inda aka aike da ta gidan gyaran hali, al'amura suke ta faruwa dangane da ita. Babban batun da ya fi ɗaukar hankalin al'ummar Kano da arewacin Najeriya shine yadda aka saki Murja ta bar gidan gyaran hali, wani abu da ya sa aka yi ta zargin jami'an gwamnati ne. To sai dai gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ce sam ba ta da masaniyar yadda Murja ta fice daga gidan gyaran halin, inda mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya ce kujerar gwamnan ta fi ƙarfin mayar da hankali kan wannan batu. Da safiyar Talata ne kuma wata kotu a Kano ta aike da Murja zuwa asibitin masu lalurar ƙwaƙwalwa har na tsawon watanni 3 domin a duba lafiyar kwakwalwarta. Wannan dai ba shi ne karon farko da hukumar Hisba ke kama ko gayyatar Murja bisa tuhume-tuhumen tsageranci da yaɗa baɗala a cikin al'umma ba. Hakan ne ya sa mutane da dama ke dasa ayar tambaya cewa wai wace ce wannan Murjar da ke yawan janyo cece-kuce? Domin amsa wannan tambaya, BBC ta samu tattaunawa da wasu mutanen garin Kunya da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Minjibir a jihar Kano, wanda nan ne mahaifar fitacciyar TikTok ɗin. Rayuwar Murja Kunya. An haifi Murja Kunya a garin Kunya kimanin shekara 27 zuwa 28 suka gabata a garin na Kunya. Murja ya ce ga Malam Ibrahim da Malama Hindatu, dukkaninsu mazauna garin na Kunya. Murja bata halarci makarantar boko ba, amma ta yi makarantar Islamiyya ta Fodiyya da ke cikin garin da Kunya. To sai dai tun kafin Murja ta kammala makarantar Fodiyyan ne mahaifinta suka cire ta aka yi mata aure, inda ta fara auren wani ɗan sanda a garin Minjibir. Kafin mutuwa auren, inda ta sake auren wani a karo na biyu a garin Gandurwawa, duka a ƙarƙashin ƙaramar hukumar ta Minjibir. Bayan rabuwa na mijin nata na biyu ne kuma Murja ta koma garin Kunya, kafin daga bisani kuma ta bar mahaifar tata zuwa birnin Kano kimanin shekara 10 da harkar siyasa. Murja Kunya ta bayyana kanta a matsayin ɗaya daga cikin magoya bayan gwamnatin jihar Kano, Abba Kabir Yusuf. Ta yi suna ƙwarai a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suka ba shi goyon baya a lokacin yaƙin neman zaɓe. A lokuta da dama an ji gwamnan na jihar Kano na ambata sunanta a wuraren taruka, ciki har da lokacin da aka rantsar da shi a watan Mayun shekarar 2023. Sai dai ana ganin cewa ta goyi bayan Abba Kabir ne bayan takaddama da ta shiga tsakaninta da gwamnatin tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje, wanda a lokacin mulkinsa ne hukumar Hisba ta kama ta tare da yanke mata hukuncin yin shara a asibitin Murtala da ke Kano na tsawon mako 3 ba tare da zaɓin biyan tara ba. A wancan karo ma an yanke mata hukuncin ne bayan kotu ta same ta da laifin wallafa bidiyon da bai kamata a shafin sada zumunta ba. Mai al'ummar Kunya ke cewa kan Murja? Ra'ayoyi sun bambanta dangane da abin da al'ummar garin Kunya ke cewa kan Murja Kunya, yayin da wasu ke Allah wadai, wasu kuma na yin sambarka ga fitacciyar TikTok ɗin. Ga abin da wasu jama'a ke cewa kan Murja, amma BBC ba za ta kama suna ba. Gaskiya Murja ba ta da tarihin taɓin hankali, amma kai kana ganin abin da take yi ka san mutum natsatse mai hankali ba zai yi ba, in ji wani ɗan Kunya. Dangane kuma da abin da ya shafi halayyar Murja, wani ya shaida mana cewa Murja mace ce mai tausayi da taimakon mahaifinta da 'yan uwanta. Takan shigo duk wata ta yi wa jama'a alheri. Sannan bata manta al'ummar ta ba, domin ko hawan dokin kara da aka yi a kwanakin baya a nan Kunya, ita ma ta yi hawan da tawagarta, in ji mazaunin da Kunya. Batun shahara a kafin TikTok ma ya raba al'ummar garin, inda mutumin da BBC ta tattauna da shi ya ce gaskiya da dama ba sa jin daɗin irin abubuwan da take yi a TikTok, amma wasu kuma su suna maganin kamar wata burgewa ce, sannan kuma suna tunanin kamar ta ƙara ɗaukaka sunan garin Kunya.
To ƙarshen jawaban kenan na guda biyu da muka sa muku na bayanin neman Ado Gwanja da kotu ta bada dama 'yan sanda su kama shi ruwa a jallo, wato maganan wanted kenan, da kuma na biyu wanda shine bayani da jawabin Murja Ibrahim Kunya, wanda kwanakin baya shi ya jawo cece-kuce tsakanin malamai da kuma ɓangarori daban-daban, wanda ganin hakan ana ganin hakan kaman hauka ne akan ta, wanda yanzu tana gidan gyaran hali. To Allah Ubangiji ya shirya da ahalinmu ya kuma shirya da al'ummarmu zuwa tafarkin da kuma koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya kare mu ya kuma ba mu nasara ya kuma kawo mana zaman lafiya da yalwar arziki a arewa.
Da kuma daular musulunci ga baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu iko ya kuma ƙara mana albarka da kuma imani ya kuma kare imanin mu a duk inda muke. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka. Mun gode.